An yanka ta tashi, Sadiya Haruna ta binciko wasu manya-manyan sirrika a kan Maimuna Maizul. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani fitaccen faifan bidiyo wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta na wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Sayyada Sadiya Haruna, uwar muridai. To a halin yanzu fa ta bankaɗo wasu manya-manyan sirrika a kan wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Maimuna Maizul. Inda a halin yanzu fa wannan abu na Sayyada Sadiya Haruna kowa ya fara mamaki, inda a ina ta bankaɗo wannan sirrika, amma dai ba a san daga ina ba ne, amma ita dai ta fito inda ta bayyana shi a masana'antar TikTok. Inda ta ce fa ita Maimuna Maizul muguwar 'yar baɗigo ce, domin kuwa fa kaf Saudiya babu wanda ko kuma dai babu wanda bai santa ba in dai fannin maɗigo ne, cewarta. Masu sauraron mu, a gurguje barin saka muku faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Maimuna Maizol, 'yar maɗigo na garin Saudiya, wanda ta baro kasanta Najeriya, sabagen kin kwashe kayanki a gaban ma'aikin Allah, kika zo Saudiya kina maɗigo, wanda voices ɗinki na maɗigo ta ko'ina babu Tom and Jerry da bai ji ba, wanda duk duniya babu wanda bai gan ki ba, wanda duk duniya babu wanda bai san ke mazinaciya ba ce. Idan aka ce ma mutum ke yar maɗigo ne, ko mutum ya ce miki yar maɗigo ne, ko ya ce miki mazinaciya ce, bai yi ƙarya ba, saboda mun kalla. Maimuna Maizol, wacce makiya suka kashe ki da ranki a tsaye, ni za ki zo ki yi manipulating? Ni za ki zo ki ɗoka live video da na yi aka min screen recording ki yanka ki je ki ce ni na ce miki baban Khadija ya rasu? A hirɗinki, kar ki yadda ki shiga gonan nan, saboda my family is a no go area. Zan seta ki cikin hankalinki, wanda sodili ta miki kaɗan ne akan wanda zan miki. Me kike ƙoƙarin furtawa da kawo wancan screen recording da kuka yanka, wai ni na ce miki haka? Jama'a, albishirinku, labari muke bayarwa. Wata ƙawata da mijinta ya rasu, watan su 6 kawai da rasuwa da aure mijin ya rasu. Sai nake ce, Allah sarki Fati yar Lukuta, da ni ne a ce lokacin da muka yi aure da baban Khadija, yadda nake son mutumin nan, a ce wai da wata 6 ya mutu, kuma Allah bai bani haihuwa da shi ba, ai da zan iya mutuwa, saboda I so much love that man. Sai suka yanka daidan gurin da na ce da a ce ya rasu, kuma kowa ya kalla bidiyon. Ban kalla bidiyon ki ba san da Anti Jamsi ta zo muka haɗu da ita a nan garin Makka take nuna min bidiyon. To bari in gaya miki, na fi ƙarfin ki, ni ba sa'ar ki ba. Ke da makiya suka kashe ki a tsaye, waye ne bai gan tsirecin ki ba? Yanzu idan mutanen arziki suna magana akan Sayyada Sadiya Haruna, har da ke Maimuna Maizol gilli yar maɗugo, wanda ga voices ɗinki yana flying up and down. Gwamnati voices ina da zaki ji a duniya na masifa ne. Ni masifaffiya ce, ki rubuta ki ajiye, amma wallahi ni ba mazinaciya bace irin ki, ni ba yar maɗugo bace irin ki. Sannan duk haukana da yarantanan da na yi, ba a taɓa kallon tsuliyana ba. Maimuna, idan kina so in kula ki, ki je ki goge wannan ƙazantankin da yake yawo a duniya, sannan ki zo Najeriya ki kira sunana ki aibanta ni. Nan zan nuna miki dalilin da yasa nake neman kuɗi, nan zan nuna miki na haihu. Oh, wannan auren ma kuna so ku ɓata? To albishirinki, ba gilli na aura ba, kome mai daraja aka yi. Ba gilli na aura ba Maimuna. Ki je ki tambaya tarihinsa, ki je ki tambaya. Mijina ya fito a gidan mutunci, kuma mijina mai mutunci ne, saboda ba a taɓa kallon zalmalulinsa a duniya ba. Sannan iya so da ƙauna wannan bawan Allah yana mun, ba zan bari gantalalliya gafalalliya irin ki ki zo ki manipulating ina ni da shi ba. Da kamar a ce ni kaɗai ne za ki manipulating ina, wannan da sauƙi ne, amma ki sa min mijina har kina kiran baban Khadija, sa'an ki ne ko sa'an ubanki ne? To na tattare wa'annan maganganun gabaki ɗaya na jefa ci a cikin gusun durin kai. Kin yi sa'a ba na zagi.
Saboda ina da tarbiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya aibanta iyaye wani kuma me shi bai rama ba, to babu shakka iyayensa ya zaga kai tsaye. To na bar ku da hakkin zagin iyayenku, ko shi ma kaɗai ya ishe ki. Yar iska, gantalalliya, gafalalliya, karuwa, yar maɗugo, wanda kika bari makiya sun kashe ki a tsaye. Ba zan taɓa in zama daidai da ku ba, Maimuna Mezol, yar maɗugo na garin Saudiya. Sayyada Sadiya Haruna ta yi muku nisa. Kuma wannan auren da na yi ba ɗan social media na aura ba, ba ɗan son trending na aura ba, ba gilli na aura ba. Balantane ku yi tunanin yana sauraron wannan jahilcin kwan da kuke a kaina. Daman na yi alkawari I will never talk about two people in my life. To yanzu ke ma kin shiga. I'm never going to talk about you again, Maimuna Mezol. In dai baki je kin goge wannan tsirecin kin da yake flying a duniya ba, sannan idan baki shigo Najeriya kin kira sunana kin aibanta ni ba, idan baki yi wannan abu biyun ba, har abadin abada har in mutu baki kai in kalle ki ba. Na san kuma wannan bidiyon da na yi zai bata masoya na rai, amma masoya na, ku yi haƙuri. Na gaya muku, idan kun ga ana manipulating ɗinku, kar ku yi shiru, voice out. Saboda kanwata ma da muke uwa ɗaya uba ɗaya, da ta gan yanayin da Maimuna Mezol ta yi manipulating ɗina, ta ɗauka live video na, live video ne fa aka min screen recording, suka je suka dase gurin. Ta ce, "Ke ko me ya haɗa ki da wannan yar maɗugon har zaki mata voice record?" Na ce, "Wallahi azim ni ban mata voice record ba." To mutane ba su fahimci abin ba. To ganin bidiyon nan zai sa ku fahimta. Ni wallahi ban taɓa hira da ita akan mijina ba. Sannan wannan bidiyon da ta je ta yanka ta saka a page ɗinta, live video na yi, aka yi min screen recording, ta yanka daidan gurin. Ai abin ya min daɗi. At the end of the video, jama'a, kun san me nake cewa? Cewa nake yi, "I too love this man. Yes, I too love him because he love me more." Is it easy mutum ya yi haƙuri da kai, ya jira ka for good 10 years? A hirɗanki ki yi da ni, amma baban Khadija ya fi karfanki, saboda zan tashi tsaye da ke in nuna miki na haifu, saboda ɗan halak ne ya san halacci. Baban Khadija ya yi min halacci ta ko'ina, kuma dole in nuna mishi ni yar halakce. Kuma soyayya yanzu aka fara. Kwantar da hankalinki, ba gilli na aura ba irin wancan da zai saurare ku, bai ma san kuke yi ba, saboda he is not jobless. Nigeria Air Force ba sa'an babarki ba ne. Ki shiga taitayinki. Sannan na baki, na saki a cikin jerin mutane ukun da har abadin abada I'm never going to talk about them again. Ga sharuɗa na akan ki guda biyu. Maimuna Mezol, ki je ki goge wannan ƙazantankin nan da yake yawo a duniya. Sannan ki shigo Najeriya ki kira sunana ki aibanta ni. Zan nuna miki na haihu. Masoyana, I'm so sorry for this response. Ku yi haƙuri. Thank you and I love you all.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Sayyada Sadiya Haruna ta bankaɗo wasu manya-manyan suruka akan wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Maimuna Mezul, inda a halin yanzu fa wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda kowa yake mamakin Sayyada Sadiya Haruna. A ina ta bankaɗo waɗannan sirrika, sannan kuma wannan sirrika na Maimuna garin ya ta bari har Sayyada Sadiya Haruna ta sani? Allahu a'lam. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.